Akwai ƙalubale da yawa. Yanzu za ka haɗa abu, in ka haɗa abu minti 5 ya yi yawa, ko ka haɗa kana yi sai ka ga minti 2, minti 3 sai ka ga abu ya lalace. Sakamakon kuma ka sa kuɗinka, ka yi kuɗin transport, ka je ka yi abu, ka zo ka ga bai ba. Sannan ko ka je ka siyo abu, in ka siyo abu kuma kana tunanin kana da yaƙinin zai yi, ka zo kuma nan ma bai ba. Ƙalubale kala kala dai za ka haɗu da su wajen duk wannan abubuwan. Ka haɗa abu sai ka yi gama komai da komai, sai ka zo sai ka ga abu ya ƙi. Sai ƙalubale kuma na rashin kuɗi. Wani abun za ka ga gashi za ka iya abun, amma baka da kuɗin da za ka samu ka yi wannan abun. Kana ji kana gani dole ko ka haƙura ko ka rabu da shi. Wannan fasahar da kake da shi ta wannan ɓangaren abun sai ka haƙura ka rabu da shi, saboda baka da kuɗin da za ka iya zuwa ka siyo abubuwan da za ka siyo ka haɗa. To duk dai irin wannan ƙalubalen suna nan da yawa abun nan. Kawai dai ƙalubale guda ɗaya shi da muna samun abun nan, misali in ka zo haɗa abu akwai wanda suke baka shawari. Ni da yake gaskiya ta ɓangare na ina da irin wanda za ka ga in na zo abu na ɗauko shi na ga yana nema ya ɗan ban tangarɗa, saboda ina da ɗan kwantar da wasu injiniyoyin haka, tunda dai duk saboda sun sani ina da certificate, ina da me, na je na kawo musu hoton abu ko na zana na ce to wannan abin nake so in samar. Za ka ga kai tsaye in zai yi ma wani abun kafin ma na gina shi za ka ji ya ce wannan abin zai yi, amma ka yi kaza. Akwai wani abin da in ka gina shi za ka kana zuwa ma zai ce wannan abin naka ba zai yi ba, ko da zai yi sai ka sha wahala, sai ka yi abu kaza. To irin dai to alhamdulillah nasarori akwai su, inda abubuwa da dama hatta kai duk wani abu da kake yi za ka ga yanzu ga mutane nan sun san ka ta fannin abubuwan duk ƙere-ƙeren da kake yi, ka ga shi ma ta wannan nasara ne. Da ba ka yin abun nan ya yi daidai ko ba ka yi ka samu nasara, ba wanda ya san ma da kai bare ma ya san har ka yi wani abun da ma duniya za ta zo ta gani. Tunda dai akwai abubuwa da dama da za ka ga mu da kanmu muke yi, muna fitarwa, za ka ga mutane a wannan ai ina so ina so, saboda duk abubuwa ne wanda da in ka ba za ka siyo mai tsadar sai ka saka kuɗi da yawa za ka siyo shi. Amma yanzu da abu gashi a gida ba sai ka kashe kuɗin transport, ka kashe mai, duk abun nan za ka samu ka abun nan ka siyo abun nan ɗinka. To shine irin wannan abubuwan da muka samu. Abin da ya faru da ni akwai abin da ya faru da ni, akwai abin da na haɗa kamar ita inverter da kai ta kawo, na haɗa ta ta yi, aka sa ta a gida ta yi ta ba da wuta, komai yayi duk abin da ake so. Tunda ita ka san komai nata a ƙididdige yake, ba wai komai ka ɗora mata ba, yanayin lissafin da kai mata, yanayin abin da za a ɗora mata. To shine wannan abin da nake jin daɗi, saboda sakamakon da baya na sha wahala, ina da buri in yi wannan abin, na kashe kuɗi, na kashe kuɗi, na kashe kuɗi da na samu na samar da wannan abin, amma abin ya ƙi yiwuwa, ya ƙi yiwuwa. Shine to duk abin da ya ta abin nan ɗina. To amma shine yanzu nake jin daɗi da na samu da kaina. Yanzu in na ga dama zan je in siyo kayan haɗawar na haɗa ta yi, in ma siyarwa ne na siyar, in ma menene, duk abin da nake so zan yi, zan yi. Sannan kuma sai nasara ta fitila, za mu haɗa batir, tunda akwai batira irin wannan, irin cell ɗin nan da muke haɗa kamar na kwamfuta, wanda in muka haɗa shi za a ga zai bamu duk yadda muke son sa. Za mu iya haɗa 12 voltage ne na abin da muke so, 3 voltage, 5 voltage, duk dai abin da muke so ya bamu. Duk wannan mun samu nasara ta wannan ɓangaren duk abin da muke yi. To abin da dai ya faru da ni, akwai lokacin da na haɗa abu, na saka kuɗi da yawa na yi wannan abin. To wallahi ina cikin haɗa shi kawai sai ya kama da wuta, har wutan ma ta zo ta ƙona ni. Shine duk wannan in dai na ga wannan abin to shine yake ina jin ba na jin daɗi a raina saboda wannan abin, saboda kuɗin da na saka na yi wannan abin. To wannan harkar ta ina fata insha Allahu nan da shekara 5 sai ta zama ita ma ana gwagwarmaya da ita a duniya ta ɓangaren fasaha, ka ƙera abu shi ma abin naka ya zama a duniya shi ma ana alfahari da shi, da duk wanda ya siye shi ko ka samar da shi zai kasance koyaushe cikin farin ciki game da duk wani abun da ka ƙera. Nan ne insha Allah fatan da muke yi kenan game da duk abin da muke ƙera. Yauwa akwai su wajen mutum huɗu. Akwai wani babban mutum ne ma, shi ana ce mai da shi Malam Musa. Shi ta wannan shi ma ɓangaren gaskiya shi ma alhamdulillah Allah ya hore mai ta irin ƙirƙire-ƙirƙiren nan da abubuwa. Shi Malam Musa za ka ga yana ƙirƙira abubuwa da dama da yake ƙirƙira shi ma ta wannan ɓangaren. Sannan akwai Yahaya, Shi ma duk dai injiniyoyin ne wanda su ma suke ƙara ƙarfin gwiwa game da duk abin da yake su ma ta wannan ɓangaren. Su ma gaskiya alhamdulillahi za a ce, inda duk suna samar da wani abin da za a ga mu dai a nan dai ba wanda zai ce ma ko ya taɓa ganin irinsa ko ya yi menene, ko da da akwai shi a duniya ɗin, amma ba lalle ka samu a ce a nan dai ka samu wani wanda yake aiki da wannan abin ba. Kamar irin kaga kamar yanzu kamar shi wani akwai abokina Anas, shi ma akwai abubuwa da yake haɗa shi yanzu, shi ma dai yanzu da yake ƙasar rayuwar ta canza, sai dai kawai ka yi abin da za ka siyar da wuri, ba wai abin nan ba. Shi yana yi ne kamar na labule, za kana zuwa ƙofar ɗaki, kana taka kafet ɗin ƙofar ɗaki, labulen zai buɗe da kansa. Za ka ga labulen zai buɗe da kansa, kana ɗaga ƙafarka zai dawo ya rufe kansa. To shi wannan ta wannan ɓangaren za ka ga shi ma yana da abubuwa da yawa. Shi wannan za ka ga yanzu ana kiransa wurare, zai haɗa abin da kansa, zai haɗa, za a saka ma ƙofar ɗaki, kana taka kafet kana shiga, kafin ka gama shiga zai rufe abin nan ɗinsa. To irin wannan duk suna ƙara mana ƙarfin gwiwa, suna nan dai da yawa irinsu da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa akan da abubuwan da muke yi. Kiran da zan yi da matasa, duk wannan abin da suke yi na me zan ce ma na shirme yau da kullum, ko a kashe ma zuciya, in ka yi ma in ka ƙera abu kana ƙerawa gwamnati za ta zo ta kama ka ko ta kashe ko mene. Ka san dai abin da rumors ɗin da yake yaɗuwa kenan a tattare da mu. Yanzu kana ƙera wani abu sai a ce ai gwamnati yanzu yanzu nan za ta ɗauke ka, tana ɗauke sai ka ji an ce ai wani kashe shi aka yi ma wani menene. To duk abin da yake daƙile matasa, matasa sai su ga ai ya za a kawai dan na haɗa abu kuma a ce gwamnati kawai, ita kuma da yake gwamnati kawai aikinta ta kashe mutane ne, ko kuwa a'a kawai dai mutane dai sun ɗora zuciyarsu yawanci kawai abin nan ba zai yiwu ba. Duk abin da yake faruwa kenan. Amma da za su ringa sakawa, kuma da yake akwai wani abu da ake ce mai goal setting, tun daga matakinka na farko abin da kake so ka cimma a rayuwarka. To wasu gaskiya abokanai suna ɗaya daga cikin da suke ƙara ɓata musu budget. Amma akwai abokanai na da muke tare da su, shine babban burinsu wannan harkar tamu ta tafi gaba ɗaya. To duk abin da yake daƙile su irin wayancan masu wannan banzan tunanin na ai gwamnati ba za ta yi ma kaza, ai menene, duk daman ka cire wannan ka saka a ranka, ai ba gwamnati za ta yi ma ba, Allah ne zai ma. Ka saka a zuciyarka Allah zai ma, kar ka saka wai wani ko gwamnati. Daman wasu duk tunaninsu in ka yi gwamnati za ta ɗauke ka, za ta yi duk wannan duk abin da yake ƙara kashewa matasa zuciya. To ni kiran da zan yi da su, duk wannan tunanin nasu su zubar da shi. Duk wannan abin ba yiwuwa ko menene dai, duk ba yadda za a yi ka haɗa abu na ci gabanka ka fito da shi duniya ta gani ta yaba, gwamnati ta zo kawai saboda ka haɗa wannan abin a ɗaure ka ko kuma a kama ka a kashe. Duk wannan abin ba zai yiwu ba. Duk dai ina gani dai wannan kawai dai rumors ne na irin mutane da ake yaɗawa, sai ka ji an ce ai wane ya haɗa abu kaza, yanzu ka ƙara jin labarinsa a wuri kaza ko ka ƙara ji. Duk ba wannan abun ba ne. Ai akwai abokananmu, akwai Hassan, suna nan duk irin wannan program har Lagos su Abuja sun je sun yi irin abubuwan nan na ƙere-ƙere, sun je sun yi ga su kuma sun dawo, kuma gwamnatin ita ta ɗauke su suka je suka yi wannan program ɗin, suka samu abin da suka samu suka dawo. Kaga da kashewa ake ada tuntunin tafiyar da suka yi ko ɗaya ba za mu ƙara gani ba. Kaga mu ma tun daga nan za mu zubar da makamanmu mu san inda dare mana. Ni ya saƙona ga zuwa al'umma game da wannan haka ƙirƙire-ƙirƙiren mu. Ka san akwai abin da za ka ƙera sai ka zana a ba rabu da shi, gwara in je in siyo wanda kamfani ya haɗa ko kuma wajen wuri ya haɗa. Duk fa kamfanonin nan su ma fa kafin su fara wannan abin fa su ma dai daga matakin namu suka fara fa har suka cimma burinsu sai na zuwa su buɗe kamfanonuwa. In mutane ba sa siyan kayanmu, to kaga mu a rayuwa ba yadda za a ka samu ka kai wannan mataki da za ka samu abin ka ya siyu ko ka samu har ka buɗe kamfanonuwa. Shine kirana ga abin nan al'umma game da wannan harkar tamu ta ƙirƙire-ƙirƙire. Yadda yake shi wannan kaga 12 voltage ne, shi kuma akwai wannan batir yana zuwa 3.7 voltage. To mu batiran mu muke assembling ɗinsu yadda za su ba da wutar da za ta yi daidai da wannan 12 voltage. Shi wannan batirin sakamakon shi kwan 12 voltage ba wai sai ka je ka siyo na mota ba ko ka siyo na mashin ko ka siyo da kuɗin ka kalilan za a haɗa ma wannan batirin, kuma zai biya ma buƙatar da shi wancan na motar da ake haɗawa ko da ake siyowa ko na mashin da za ka siyo haɗa ma.
Kuma zai daɗe ma sosai fiye da yadda baka tsammani, zai daɗe ma kana amfani da shi. Har ma muna tunani ma zai iya fin shi na mota, tunda shi wannan yana da yawan amperes, saɓanin kamar shi na mota za ka ga amperes. Shi kuma wannan yanayin yawansa da za a haɗa ma, yanayin amperes ɗin da za a samu na jiki kenan shi wannan. Sannan kuma akwai irin wannan fitila haka, ita ma da muke haɗa ta, ita kuma wannan da cazar waya za ka caza a baka. In ka caza ta, in dai har ta cika, za ka yi kwana 3 kana amfani da abaka. Za ita sakale ta ake, za ka sakala abaka a sama, ba ruwanka da wayarka, ba sai ka je ka siyo wata caza mai tsada ba. Da cazar waya za ka zira. Akwai danja da take blinking da za ka ga caji in ya hau, in bai hau ma, duk tana nuna. Sannan ita ma wannan ɗin, ita ma akwai wajen caji, ga wurin da za ka caza abin nan ɗinka, shi ma da wurin za ka ga yadda yake blinking a kai. Sannan kuma akwai wannan abin, shi ma irin kwai ne irin namu da muke haɗawa, wanda za ka iya jona a jikin NEPA. Shi ma kuɗi ƙalilan za ka siye shi, ba wai kuɗi za ka sa da yawa ka saka ka siyo irin babba da ake, amma wannan da ka ɗora shi zai baka kusan hasken ma ɗaya da kamar wanda kake buƙata. Shi ma yanayin girma girma ne, yadda kake son sa haka shi ma zai yi ma, yadda kake so haka za a yi ma shi wannan.